Mai kallo da sauraron wannan tasha Waiwaye, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a duk inda kake. Idan wannan shine karonka na farko na cin karo da wannan tasha, ina fatan za a yi mana like, share da kuma subscribe. Kamar yadda nake karanto mana wato a labarin Iliya ɗan mai ƙarfi. A babi na uku mun ji wato yadda 'yan garin suka yi ta baiwa wato Iliya baki, inda kuwa suke shaida masa cewa jarumai fiye da 100 sun tafi don su kashe Gogaji, wannan dodo kenan, amma ya gagara, duk ya kashe su. A babi na huɗu kuwa sai mu ji yadda Iliya ya gamu da Gogaji, me ya faru, yaya takaddamar ta kasance, sai a biyo ni kamar haka. Duk irin waɗannan labarai na ban tsoro ba su firgita Iliya ba, sai ma suka ƙara masa ƙarfin tafiya. Ya ce, "Ni dai ku nuna min hanya kawai, idan na halaka Allah ya haɗa mu da alkhairi a ranar ƙiyama. In kuwa na kuɓuta, to Allah ya sa ina da nufin dawowa garinku in sake taimakon ku fiye da wadda na yi muku a yanzu." Suka haƙura dai suka ƙyale Iliya, suka sa shi a hanyar birnin Ƙib, suka yi masa rakiya, suka yi masa bankwana ya tafi. Ya yi kwana da kwanaki cikin ƙungurmin daji, babu komai daga tsaunuka sai duwatsu sai kwazazzafa da kuma wato kuramai. Wani lokaci ma ruwan sama ya ba shi kashi, a waɗansu wuraren ma kamar Allah bai taɓa wata halitta ba ta bi ta wurin. Kwanci tashi ran nan sai Iliya ya shiga dajin da Gogaji yake, yana ta tafiya har ya kai ainihin inda aka ce yana zama. Tun daga nesa Gogaji ya hangi Iliya tafe, abin da ya rabu da gani shekara da shekaru. Sai ya yi maza ya zaro kulkinsa ya shiga shiri yana lashe-lashen baki. Ya nufi wajen Iliya yana tafe yana kuwa, hayaƙi na fita daga bakinsa saboda tsananin kururuwa har ƙwalele ya firgita ya yi sassarfa ya durƙushe. Iliya ya fusata ya buge shi, sa'annan ya miƙe. Gogaji kuwa ya taso wa Iliya haiƙan zai kashe shi. Amma Iliya ya tuna da alƙawarinsa ba zai faɗa da makami ba, sai ya ɓallo wani itace ya gyara ya danna a bakansa maimakon kibiya. Ya auni Gogaji da kyau a ƙahon zuciya ya sakar masa, maimakon ya same shi a ƙirji sai ya same shi cikin kunnen hagu, ya kuwa ɓullo ta kunnen dama. Gogaji ya yi sama ya faɗo ya tashi, ya yi wata irin ƙara ya sake faɗuwa rim, sai ka ce giwa ce ta faɗi. Nan da nan Iliya ya sauka ya ƙoƙarin wato ɗaɗɗaura Gogaji, ya ɗaure shi da asawalin dokinsa, ya kaɗa shi gaba suka nufi wurin kwanansa, wato wurin da 'ya'yansa suke. Suna tafiya har suka ƙetare wani kwazazzabo suka isa wata ƙorama mai ƙurmi a tsakanin duwatsu. Wurin kuwa wani ƙaton lambu ne, an shafe tsakiyarsa da wasu duwatsu kamar siminti, an kakkafa waɗansu manyan ƙarafu kamar azaru, an yi babban ɗaki. Da 'ya'yan Gogaji suka hango su Iliya tafe, tun daga nesa suka fara murna suna tsalle suna cewa, "Alo, ga baba can tafe ya kawo mana nama, ashe yau muna da shagali." Wannan ya ce ni ke da kai, wannan ya ce shi ke da ido. Sai Malele wadda ta yi shiru tana sauraron su. Kai sakarkaru ta dube su sosai. Yau ubanmu ne aka kamo ba shi ya kamo ba. Sai suka yi ƙuri da ido suna jiran su Iliya su iso. Tun daga nesa Gogaji ya ce wa 'ya'yansa kada su sake su taɓa Iliya. Amma duk da haka sai da Malele ta ciro ɗaya daga cikin azarun nan na ƙarfe ta kwaɗa wa Iliya a kai. Iliya ya dube ta bai yi komai ba. Ta sake ɗagawa za ta ƙara, sai Iliya ya fusata ya sa hannu ya fisgo ta, ya jefa ta sama ta faɗo ta ragargaje. Gogaji ya ce, "Ai na faɗa muku, ga irin ta nan." Ya ce wa 'ya'yansa su kawo birgamin zinariya 100 da birgamin azurfa 1,000 da na lu'u-lu'u 50 su ba Iliya.
Don ya sake shi. Iliya ya ce, "Bari kayanka, ba ni son ko anini, buƙata ta in tafi da kai birnin Ƙib." Ya tura ƙeyar Gogaji, suka kama hanyar birnin Ƙib, ya bar 'ya'yan Gogaji suna ta kuka. Ana nan kwanci tashi suna tafiya har nan suka kai birnin Ƙib. Iliya bai nufi ko'ina ba sai masallacin garin, ya ɗaura dokinsa ya kuma ɗaura Gogaji. Ya ce masa kada ya sake ya ce zai gudu. Gogaji ya ce wane shi da zai iya gudu? Nan da nan Iliya ya tafi fada ya aika a faɗa wa Galadiman sarki cewa gashi ya sauka, ya fito ne daga Kanifo, ya biyo kuwa ta hanyar nan da ba ta biyuwa. Galadima ya yi mamaki ƙwarai har bai yarda da ɗan saƙon ba, ya sa aka yi iso da Iliya wurinsa. Ya tambayi Iliya garinsu da labarinsa. Iliya ya faɗi duk abin da ya gudana tun daga farko har ƙarshe. Amma duk da haka Galadima bai gasgata shi ba sosai, cewa ya yi ya biyo ta wannan hanya. Waɗansu a wurin ma sai suka riƙa cewa Iliya ƙarya kake yi, hanyar da manyan barade da dakaru suka kasa bi, sai kai za ka ce ka biyo kai kaɗai? Daga nan fa ran Iliya ya ɓaci, ya ce ku tashi mu tafi babban masallaci, zan gwada muku shaida. Sarki da sarauniya da mutan gari suka dugunzuma zuwa masallaci. Kowa ya yi arba da Gogaji a ɗaure, sai ya yi baya kamar ɓera ya ga kyanwa. Duk wuri ya rufe, sai mutane ke ta gudu suna komawa gida. Da Iliya ya ga haka sai ya daka wa mutanen tsawa, su kansu suka razana fiye da ganin Gogaji, suka rasa inda za su nufa. Duk suka yi dabur-dabur, waɗansu suka faɗi kwance, wasu kuwa suka shiga cikin kwaruruka suka ɓuya. Galadima shi da kanshi ya firgita ya ce wa Iliya, mun yarda lallai ta wannan hanyar ka biyo, don kuwa mun ga shaida sosai. Yanzu sai mu tafi gida ka huta ka ci abinci. Sa'annan da maraice mutane za su haɗu sai mu sake zuwa kallon Gogaji. Muna so ka sa ya yi mana irin wannan gyatsan nan da yakan yi wa taron mutane idan ya tara su. Iliya ya ce to, yanzu yana jin yunwa, sai a kai masa abinci da giya don ya cika cikinsa ya ji daɗin yin gyatsar. Galadima ya sa aka kai masa tulunan giya wajen maitan da kwanukan abinci masu yawa. Gogaji ya ci ya ƙoshi. Kafin maraice duk labari ya watsu cikin gari, kowa ya ƙosa lokaci ya yi ya zo kallo. Sarki da sarauniya suka ci ado suka fito, suka iske fada ta cika maƙil da jama'a. Suka wuce gaba, jama'a na bin su har inda aka ajiye Gogaji. Iliya ya ce, kai Gogaji, sarki yana son ya ji irin gyatsan nan da kakan yi wa mutane idan ka tare su a hanya. Gogaji ya buɗe ido ya ga mutane birjik, ya yi ɗan murmushi, sa'an nan ya kafa bakinsa ƙasa ya tattake ya yi wani irin ruri wanda bai taɓa yin irinsa ba. Kamar aradu 10 suka faɗi gaba ɗaya, ƙasa dai kamar za ta tsage a lokacin. Mutane don tsananin firgita har suka kasa gudu, suna zato duk inda suka nufa ma za su haɗu da shi ne. Waɗansu suka sume a nan take, waɗansu kuwa faɗi kwance suka yi, suna jiran mutuwa ta zo ta ɗauke su. Muƙarraban sarki ma don razana har suka kaɗa sarki da sarauniya ba su sani ba don firgita. Daga nan Iliya ya daka wa Gogaji tsawa don ya yi shiru. Wohoho, Iliya ɗan mai ƙarfi. Tsawar da ya yi kamar ta fi ta Gogaji ban tsoro. Mutanen da ke ɗan sauran motsi, haba kai ka so ka ga yadda suka firgita. Gogaji shi ma kuwa can ya firgita ya rasa wajen da zai nufa. Ya faɗi gaban Iliya a gigice yana karkarwa yana cewa, Na baka dukkan dukiyar da ke gidana, ni dai kada ka halaka ni. Iliya ya ce wa Gogaji, ba ni son komai naka, kashe ka zan yi. Wannan shine sakamakon abin da kake yi wa mutane shekara da shekaru. To, alkawarin da Iliya ya yi ya cika, tunda ya kawo birnin Ƙib bai zubar da jini ba. Daga nan ya tafi da Gogaji bayan gari, ya ciro kibiyarsa guda ya ɗana ya saka masa a maƙogwaro. Gogaji ya yi tsalle sama ya faɗi matacce. Iliya ya koma fada ya faɗa wa sarki, jama'a duk suka yi ta murna. Shi kuma sarki, don ya nuna farin cikinsa ga Iliya, sai ya tara masa dukkan manyan gari da attajirai, ya shirya ƙasaitaccen biki. Bayan Iliya ya huta kwana kaɗan, sai ya yi bankwana da sarki, ya ce zai ci gaba. Wannan shi ne wato kashi na huɗu na labarin Iliya ɗan mai ƙarfi. Kada a manta a ci gaba da mana subscribe, like da kuma share. Da haka nake cewa sai mun haɗu a babi na biyar. A dai ci gaba da mana share, subscribe da like. Bisalam.